لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na musamman wanda aka tanade shi domin tunatarwa ga 'yan uwa mahajjata maniyyata kai wannan babbar ziyara zuwa ga ɗakin Allah mai alfarma. Alal haƙiƙa kowa ya san muhimmancin ibadar aikin haji, ya san daraja da kima da take da shi, ya san kuma kyakkyawan sakamako da romo da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada ga wanda ya aikin hajjinsa cikakkiya wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa. Amma sai dai kash, so tari mahajjata sukan faɗa cikin wasu kurakurai wanda za a ji tsoron ko dai su kawo musu tawaya a cikin ladan ibadar aikin hajjinsu, ko kuma ya zamanto wannan kurakurai da za su faɗa masu iya bayuwa zuwa ga aikin hajjin su rushe ba tare da sun sani ba. Duba da wannan gagarumin matsala da kuma ƙalubale da mahajjata da dama suke fuskanta, muka zaɓi wannan dama domin tunatar da 'yan uwa mata mahajjata wasu kurakurai da ya kamata a ce sun yi ƙoƙarin kiyayewa, su yi taka tsantsan domin kar su faɗa a cikinsu saboda aikin hajjin su ya samu salin alin cikin ikon Allah Maɗaukakin Sarki. A bisa wannan bigire, ɓangare na farko da za mu fara taɓowa a cikin irin waɗannan kurakurai da mahajjata kan iya faɗawa shine kurakuran da akan samu tun gabanin yin tafiyar ko kuma a halin da ake cikin yin tafiyar. Dukkanin wata ibada tana buƙatar mutum ya samar mata da tubala na kirki, tubala masu ƙwari, wanda idan ya ɗora wannan aiki nasa a kai shi ne aikin nasa ake tunanin zai yi ƙarko. Kuma duk musulmi ya sani babu wani tubali da zai ɗora ibadarsa a kai wanda yake da matuƙar ƙwari kuma yake da muhimmanci sama da ikhlasi. Don haka alhajiya, ki sani cewa lokacin da duk kika ƙudiri za ki yi tafiya ibadar aikin haji, to kada ki faɗa cikin wannan kuskure na rashin kyautata niyya. Akan samu waɗansu za su tafi aikin haji ba don komai ba sai don riya, sai don alfahari, sai don lissafi cewa ai ni hajji ta kaza, ai ni Arfa ta kaza, ya za a ce na saba zuwa duk shekara bana ban je ba, ya za a yi da su wance da su wance ƙawaye na ɗin nan sun tafi, ni kuma bana an banni a gida. Kin ga tun daga nan asali kenan kin ɗora ibadar taki akan tubalin toka. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma na irin yadda yake umartar bayinsa da su kasance sun ɗora ibadarsu akan ikhlasi, inda Allah yake cewa walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. Allah yake gaya wa fiyayyen halitta cewa an yi masa wahayi, kuma irin wannan wahayin an yi ga manzanni da annabawan Allah waɗanda suke gabanin shi, na cewa duk wanda ya kasance ya yi shirka a gurin ibadarsa, ya haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wani a cikin wannan bauta, to aikinsa ya rushe. Da haka yar uwa, ki nisanci wannan kuskure na rashin kyautata niyyarki a lokacin da kika zo zaki wannan ibada ta aikin haji. Allah Maɗaukakin Sarki ya wadatu da a haɗa shi da wani a cikin bauta, kamar yadda hakan ya fito karara cikin hadisin qudsi inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ana aghna shuraka'i 'ani shirk man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah Maɗaukakin Sarki ya wadata da a haɗa sa da wani a cikin aiki. Duk wanda ya aiki ya haɗa Allah Maɗaukakin Sarki da wani a cikin bauta, to Allah Maɗaukakin Sarki zai bar shi da wannan aiki nasa. Cikin kuskure wanda zai iya shiga ƙarƙashin rashin kyautata niyya shine ya zamanto kin tafi aikin hajjin nan naki, ki ɗauke shi kamar guri kika je na shaƙatawa, guri kika je na shan iska, na leƙe-leƙe, na yawon buɗe ido, sai ki tsinci alhajiya ta je a ibadar aikin haji yawon kasuwanni nan da can, ta kasa nutsuwa ta mai da hankalinta akan abin da ya shafi ibada. Ba laifi ba ne ba idan kin yi hakan, amma ki yi shi gwargwadon lalura, gwargwadon buƙata, domin ke manufarki ita ce dai kin je domin neman yardar Allah, domin ki raya wannan babbar ibada da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki dama. Don haka yar uwa, ki yi ƙoƙarin ki guje wannan babban kuskure.
Na rashin kyautata niyya lokacin da za ki je wannan ibada ta aikin haji. Za mu ɗora a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.